A lokacin yake ce mata, yana tambayanta cewa menene yake da shi, wato tufafin da za a binne, wato yana shirya batun likafanin da za a sama masa, wadda za a sa masa. A lokacin ita Aisha abun da ta faɗa take cewa ƙalar fi salasati aswabin bidun suhuliya yamaniya laysa fihi ma qamisun wala amama. Wato lokacin da ya rasu, kafin ya rasu sai yake tambayanta da menene aka binne manzon Allah, sai take gaya masa ga sunan ga sunan. Faƙala, sai da Abubakar ɗin yake cewa unziri sau bi haza, shi yana so ya zama har sutura irin likafanin da aka yi wa manzon Allah shi ma haka ne. To sai ya zama a lokacin ɗan abun da yake da shi, wato ba za a ɗau mataki na sai da su ba kawai, don haka a duba a cikin suturansa kawai. Shine sai yake ce mata unziri sau bi haza, duba, sai yake gwada mata ga wani wata rigarsa, sai yake cewa to fihi, a cikin wayannan kayan fihi wato rid'un zafaran aw miskun faksilihi, wannan suturan ki dube shi, akwai abun ɗan turare kuma haka na zafarani. To sai ya ce shi suturan ta wanke shi, ko kuma da abun da za a wanke, abun da za a sa a wanke, sai yake ce mata to ta wanke shi, watsali ma'ahu saubaini akaraini, bayan kin ɗauko wancan suturan an wanke shi, ki saka ki ƙara sutura ƙwaya biyu a kansa, sai ya zamo daman na manzo Allah take ce masa fi salasi aswabin, a cikin kaya ne guda uku kawai. Sai ya ce to bayan ta ɗauko wannan rigar da za ta wanke, akwai wasu guda biyu a haɗa, shikenan su zama uku. Faƙila lahu, a lokacin da ta ji haka alaman da yawa, to iya tsofin kayansa su za a wanke a sa, sai take ce masa qad razaqallahu wa ahsana, Allah ya azurta kuma ya kyautata, ya kyautata mana. Sai take cewa nukaffinuka fi jadidin, kai za mu maka likafani da sabon kaya, ba sai an wanke wannan ba, da sabon kaya. Allah ya azurta mu kuma Allah ya kyautata mana, tunda ita yarsa ce. Kawai ƙala shi sai na Abubakar a daidai wannan lokacin sai innal hayya, lalle dangi abunda suke so su kawai sabin abu da burgewan, wato da jin daɗin duniya ko burgewan duniya, dangi abun da yake faɗa. Sai yake ce mata a lokacin kawai a ɗauko wannan a masa. Sai da ya gaya mata wannan magana, dangi su sun fi so a'a sabon abu, abu na burgewa kaza kaza, a ɗauko wancan kawai a sami. To don haka shi sai na Abubakar sai ya yi wa matarsa Asma bintu Umais wasiya a daidai lokacin. Ya mata wasiya, wannan wasiyar da ya mata shine ƙarshen abun da kuma bai ƙarshen maganansa. Farko ya nemi cewa suna neman alfurma inda aka binne manzo Allah shi ma a kai shi wajen. Yana neman alfurma, aka zo kuma daman a ɗakin Aisha ne, kuma ita ce yarsa ce. Shikenan aka tabbatar da wannan alfurma, sai aka je aka sama masa kuma izini a wajen Aisha, tun daga ta nan aka gaya mata, ta ce babu wani damuwa, sai aka ɗauke shi kuma aka kai shi. Don haka ya ce wato wa aka raja Ibnu Sa'ad an Urwa, Ibnu Sa'ad ya kawo, ya samu wannan magana ne ko hadisi daga wajen Urwa wal Qasim bin Muhammad anna Ababakar ausa Aisha an yudfana ila janibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shi sayyidina Abubakar yayi wasiya wa Aisha, wato wasiyar ta roƙo ce, don Aisha take da wannan iko, ɗakinta ne.
Yana roƙo akan cewa a saka shi a wato inda a kai shi inda aka binne manzon Allah. Falan ma tuwafiya hufira lahu. Lokacin da sai na Abubakar ya rasu, nan aka zo aka tona kuma shi ma aka binne shi kusa da manzon Allah. Wa ila ra'asahu ko kuma ra'asuhu inda katafi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kansa sai aka saka wajen kafaɗan manzon Allah. Abinda ake nufi, ba wai manzon Allah na ta nan yana kwance haka, kai na kudu, kafa na arewa, sai aka ɗauko kayan Abubakar ta can aka zo aka ajiye wajen kafaɗansa ba. A inda kafaɗan manzon Allah ta ƙare, to daidai lokacin, wato ba abinda ake nufi ba daidaita tsayinsa da na manzon Allah aka yi ba, amma yana dama da manzon Allah. Wasu in suka je ba su sani ba, sai ku yi sai da yawa suna tsamman cewa manzon Allah na tsakiya, Umar na ta nan, Sayyida Abubakar na ta nan. Ba haka aka yi ba. Ta daman manzon Allah aka saka, wato inda zai zama kamar da dama ne, ta wajen aka sai ka Sayyidina Abubakar. Wajen tsayi kuma kafaɗar manzon Allah, to kan Sayyida Abubakar bai wuce wajen ba. Sannan Umar nasa na zuwa, shi ma za mu je yadda aka yi. To shi ma haka aka ajiye shi gefe da Sayyidina Abubakar ɗin. Kenan dukan su biyun suna gefen manzon Allah ne, ba wai sun sa manzon Allah a tsakiya ba ne. Wasu kuma suna tsamman haka ne, dukansu suna gefe da shi ne. Shi kenan ya samu wannan daman. To sai ya ce wa ulsika lahaduhu bi qabri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahadu suke yi su. Lahadu mu anan shiƙu muke, daman kabari ya kasu kashi biyu, akwai lahadu, akwai shiƙu. Shiƙu shine irin namun nan, shine a toni ɓari ɗaya kawai sai ku saka gawanku a ciki. Amma inda suke da namun daji, akwai expecting na naman daji zai iya zuwa ya tone. To sai bayan kun yi irin namun nan, wannan shiƙu ɗin a cikinsa kuma sai ku sake tono a ciki. Misali yadda muke yin namu, to kaga ta gabar da bangon gabar ɗin nan sai ku sake tonawa rami sai ya ciki kuma. To idan kun saka gawanku, to kun ga sai ku tura shi ciki, to sai a binne wajen. Sannan sai a zo su ake binne irin namu ɗin kenan, shiƙu ɗin. Kaga dabba idan ya zo duk ya gama, ga tudun kabari da yake gani, sai ya gama tononsa, ya isa ladu, gari ya waye, ya isa shiƙu, ya gama da shiƙu. Maimakon to ta ina gawan take? Sai daidai lokacin da kun ga security da kuke sakawa ko a yanzu da itatuwa da kaza kaza, to shine za ku saka wajen shiƙu ɗin ai, da duwatsu da kame za ku tare. To kafin ya kai ga ya iya tone wannan lahadu ɗin, kaga gari ya waye. Saboda haka za a gani sai a sake gyarawa. To shine gawa dabba ba za ta iya cinye shi ba cikin sauƙi. To amma mu wasu kowane ƙasa da yadda suka ɗauka, kuma yana based on yanayin wace irin ƙasa kuke da ita. Akwai yanayin ƙasa a mai tauri ko mai laushi. Ala ayi halin mu dai a nan galibi abin da aka iya ɗauka kenan, wadda ƙasar mu ba irin wadda bamu da ita. Muna da waje mai yashi ɗin ko muna da waje mai taurin. Yanzu misali in ka ɗauki wannan makabartan, ai ta yashi ne a wajen. Amma in ka ɗauki wannan ta yamman, ita kuma laka ce, za ta iya yin shi ladu, ba ta rushe ba kuma. Shi sa wai expected idan aka yi ruwan sama yayi yawa, sai ku ga kaburburan ku suna ta burmawa. To da a ce lahadu kuke yi, kaga lokacin da kuka saka gawan ku a ciki, to wannan shi kuɗin da za ku wannan irin namun shi kan ai da ƙasa za ku cika shi kawai, don gawan ba a wajen yake ba. To sai kaga ko da an yi ruwa ko wani abu, kabarin ku ba zai burma ba, saboda daman ƙasa kuka cika a wajen. Amma mu abin da ya sa ko dabba yanzu irin su gafiya suna iya tonewa ya wuce kuma ya je ya ci nama gawan. Akwai irin su abubuwa da yawa wanda suna iya tona rami su kai. To ai abun da ya sa zai samu hakan cikin sauƙi, daga ya tona abun da zai samu ganyen nan ne da kuke sawa, zai ja shi, yana jansa sai itatuwa, yana ɗan ja ko kuma ya biyo ta wani shashi ma kawai sai ya zo fanko ne sama, ko ai saman gawan fanko ne, to ba zai bashi wahala ba. Amma da a ce lahadu kuke yi sai kuka shigar nan, za ku cike shi da ƙasa ne, tudun ƙasan da yake gani nan yake tsamman gawan yake, sai ya gama tona tudun ƙasan, ya gama shan wahala, babu gawan a wajen. Saboda haka tunda kuma ba wai Idonsa yana kallon cikin duhun ƙasa ba ne, ba zai iya gano mata ina gawan take ba, daman tudun ƙasan ya ja shi. To saboda haka, amma mu a nan dai shiƙo ala ayi hali shiƙo aka ɗauka. Amma yanzu akwai wayanda na ga suke kaman ƙasar Saudiya, wasu wajajen su haka suke, sai a yi rami dogo wadda ya wuce tsayinka. In an ga dama sai a yi kaman tsayin pole, a tura har ƙasa. To a cikinsa sai a yi kanta kanta, ladu ladu za a yi ta yi, sai a yi shi step step, ramin sai a yi shi dogo kamar daga nan har zuwa can. In aka yi, to kun ga sai a yi shi ya yi dogo, sai a nan rami rami za a yi, rami rami, daga ƙasa za a ɗauko sai a yi sama. To kun ga ƙasan nan kawai daga an kawo gawa soka shi kawai za a yi, sai a rufe wajen. In an kawo wannan a soka shi a rufe wajen, in an kawo wannan a soka shi. Lokacin da suka cika duk sai a sauke ƙasar gaba ɗaya. In an ga dama ɓangaren gabar aka cika shi, ɓangaren yamma ma haka. To ana gamawa duk sai an rufe su daman kawai sai a cike ramin gaba ɗaya. To ba zai ci muku fili kamar yadda mu kai tsaye cikin sauƙi yake ci mana fili ba. Yanzu kamar Kano suna da makabarta ya fi 100, makabarta ta fi 100 a Kano. To duk saboda shiƙu ne, yanzu yanzu kuna sawa kun cika, dole dole ku sake dawowa a sake wayannan ramukan kuma a yi ta sake sakawa. To Allah ya sauye. To don haka a Sayyidina Abubakar lokacin da aka masa lahadunsa, da aka yi shiƙu aka tona ramin, sai ya je inda za a soka shi sai ya jinginu da na manzon Allah. To haka aka masa, shine wa ulsika lahaduhu, wa ulsika lahadu bi kabari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ɗamfara aka dogara kabarin manzon Allah da kabarin Sayyidina Abubakar din da na manzon Allah. Yace wa karaja Ibnu Sa'ad, ha yanzu shi dan Sa'adu ya fitar wa an Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib akirul mutaqaddimin, wato cikin tabi'ai shine na ƙarshe, anna Umara radiyallahu anhu, cewa Sayyidina Umar Allah ya ƙara yadda a gare shi, salla ala Abi Bakar bainal qabri wal minbar, yayi wa shi yayi wa sayyidina Abubakar sallah, ya masa sallah ne tsakanin kabarin sayyidina Abubakar din da ko kuma kabarin manzon Allah da mimbarin manzon Allah. Domin da gidan da yanzu kabarin ba yana cikin masallaci ba, to ɗakin Aisha ne wajen. Wannan kabarin da kuke gani gashi dai cikin masallaci, ɗakin Aisha ne. Saboda haka tunda yanzu ba wai tana zaune a wajen ba, sai aka haɗa shi kawai ya zama masallaci. To saboda haka da za a yi wa sayyidina Abubakar sallah tsakanin mimbarin manzon Allah ne da kuma kabarin manzon Allah, nan aka kwantar da gawar tasa aka masa sallah. Yace duka wannan falala ce. Sai ya ce wa kabbara alaihi arba'an, yayi masa kabbara guda huɗu dai irin wanda aka saba. Qala ahlul siyar, masana tarihi suke cewa tuwafiya Abubakar, lalle tuwafiya Abubakaru, shi sai na Abubakar ya rasu ne lailata sulasa'i bainal magharibi wal isha, ranan as-sulasa'i wato ranan talata kenan. Yawmul isnaini shine ran da manzo Allah ya rasu, ran Litinin ko shine isnain. To sulasa'in nan shine talata. Bahaushe maimakon wai sulasa sai ce sa din sai mai da ita ta talata, salasan nan shine talata in ji Bahaushe, shi ba ruwan sai yanzu nan larabci fa Bahaushe yake da yake ce mata talatan nan, salasa yake nufi talata. Kun gane? To shi aka wannan masana tarihi suka ce lalle ranar ne ya rasu tsakanin magariba da isha, lisamani layalin, ya ce baƙi na min jimada akar, wato saura kwana 8 jimada akir ta ƙare, a wannan jimada akir ukura ko kuma akir ta ƙare, to a daidai wannan daren sai na Abubakar ya rasu. Sanata salasata ashara min alhijra, shekara ta wato 13 daga yin hijira, domin manzon Allah shi ya rasu ne an yi hijira tana da shekara 10. Sai na Abubakar shi kuma shekaran hijiran daga Makka zuwa Madina shekara 13, domin ya yi mulkinsa shekara 2 ne.
To kuma sai da ya kai shekara 63 nan, shi ma daidai shekaru manzo Allah lokacin ya rasu shi ma. Shikenan, wa huwa Ibnu salasa wa sittina, shi ɗan shekara 63 ne a daidai lokacin mutuwa ta zo masa, daidai shekarun da manzo Allah ya yi a duniya shi ma ya rasu kenan. Kun gane? Yace rahimahullahu wa radiya anhu wa hasharna fi zumratihi. Allah ya yarda da shi, Allah ya masa rahama. Sai ya ce Allah kuma ya tada mu mu cincirundo a cikin tawagar da shi sai na Abubakar yake. Yace Abubakar nazar Ali Ibnu Abi Talib, sai na Abubakar fi nazari Ali Ibnu Abi Talib, wane ne sai na Abubakar a kallon da sai na Ali yake? Saboda shi wannan mai littafin ya zo ya riski matsaloli da ake da shi a cikin musulmai, cewa wasu suna zagin sai na Abubakar ta fiskoki daban-daban, suna zagin sai na Umar ta fiskoki daban-daban, suna zagin sai na Usman ta fiskoki daban-daban. Haka har ita matan manzon Allah Aisha suna zaginta ta fiskoki daban-daban. Akwai Hafsat yar Sayyidina Umar, ita ma matan manzon Allah ne, suna zaginta ita ma ta fiskoki daban-daban. To wannan shi mai littafin ya san hakan, shine yake so ya ga wai akwai alaka kyakkyawa tsakanin Sayyidina Ali da sayyidina Abubakar ko kuma babu. To ga ta ita ce, wane ne sayyidina Abubakar a kallon da Sayyidina Ali yake? To bari mu ji. Sai ya ce an Asid ibn Safwan, Asid ibn Safwan an samu daga wajensa ƙala lamma qubida Abu Bakarin, ko kuma lamma qubida Abu Bakarin Siddiqi, as-Siddiqi ko kuma as-Siddiqu radiyallahu anhu, lokacin da Allah ya karɓi ran sai na Abubakar, wasu jiya alaihi, su jiyan nan aka kunshe shi, kunshewa a cikin likafani, su shine su jiya din. To lokacin da aka saka shi a cikin likafani, irtaza'atid duniya, duniyan nan gaba ɗaya bil buka'i ta cika da kuka lokacin da ya rasu. Ka yaumi da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yadda ake kuka, yadda ka san ranar da manzon Allah ya mutu duniya ta cika da kuka, shi ma sai na Abubakar haka ne. Kala sai ya ce fa za Ali Ibnu Abi Talib, sai na Ali sai ya zo. Da ya zo radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, musta'ajilan, ya zo wajen mutuwan yana mai gaggawa, musri'an, cikin gaggawan na sauri, mustarji'an, yana maimaita wata kalma, wa huwa yaqulu, wannan kalman yana cewa al yawma in qadatin nubuwa, yau annabci ya ƙare. Hatta waqafa alal baitin lazi fihi Abubakar, yana ta maimaita wannan kalma, yau annabci ya ƙare, har sai da ya zo gidan da sayyidina Abubakar yake, gawa sayyidina Abubakar. Shikenan faƙala, sai yake cewa rahimakallahu ya Abubakar, ko kuma a ce rahimkallahu, shine addu'a ɗin, ya Abubakar, ya kai sayyidina Abubakar, Allah ya maka rahama, gagawarsa a kwance. Ya ce kunta ilfa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ilfa abinda ake nufi abokin, ba aboki ba kowaye ba ne ilfu, domin abokananka wanda akwai wani abokinka ne amma ba kowane sirrinka zaka gaya masa ba, don matsayinsa bai kai haka a wajenka ba. Amma a cikin abokanan naka akwai wanda in dai akwai abu a zuciyanka na wani sirri da ka sani, ya sani. In abinci ne baka da shi a gidanka, to shi ya sani, saboda tsabar yadda shi Bahaushe sai cewa jininku ya zo ɗaya. To in aka ce jininku ya zo ɗaya, shi Bahaushe a maganarsa ba wai dole sai aboki ba, wane ne kawai irin wannan. To shine ilfu ɗin, alaƙar ku ta kai girman alaƙa, yaddar ku da komi da komi. To sai na Ali yake cewa ilfa Rasulullah, kai ne asalin wanda yake tare da manzon Allah. Wa anisahu, kai kwanciyan hankalin manzon Allah ne, in dai kana tare da manzon Allah shi bai da matsala. Akwai a cikin abokananka wanda in kuna tare baka da wani tashin hankali, damuwarka kai ka sani damuwarsa ce, in dai abu ya dame ka ya dame shi.
Sai ya ce, in ji sai na alifa, wa mustarahahu, kai hutun manzon Allah ne. In manzon Allah ya zo da wani abun da ya ɗaga masa hankali, to ga wanda zai kwantar masa, ya zamo masa ya samu sauƙi ya huta. Wasiƙatuhu, abokin mutunci mai rufe asiri, wadda mai riƙon amanan da a cikin abokananka ko wanda ko magana kai da kai da shi ba zai taɗa ba, to wannan shine siƙanka. Akwai wanda kuma in kai da shi zai taɗa, wannan ba siƙa ba ne, komin sirrinka zai ɓoye maka. To kai sai na Abubakar shine haka ɗin a wajen manzon Allah, in ji sai na Ali. Ya ce wa maudi'u sirrihi, bigire na ɓoye sirrin manzon Allah yana wajen sai na Abubakar. Duk abin da manzon Allah yake ɗauke da shi, sai na Abubakar zai sani, kuma abun a ɓoye yake. Yadda shi manzon Allah yake buƙatan ya ɓoye, to in sai na Abubakar ne ya ji, ɓoyayye ne abu. Ya ce wa mushawaratuhu, abokin shawarin manzon Allah. Wa kunta awwalul qaumi Islama, a cikin mutane kai ne farkon wanda ya musulunta. Gagawar tasa a kwance yake faɗan haka. Sai ya ce wa aklasahum imanan, kai kafi tsarkin imani a cikin mutane. Ya ce wa ashadduhum lillahi yaqina, wanda duk cikin mutane kafi su yaqini da Allah. Duk abun da Allah ya faɗa kai sai na Abubakar ya fi ku imani akan wannan. In ya ce zai ba ku aljanna in kun yi aiki kaza, sai na Abubakar imaninsa ya wuce naku akan haka. Ya ce wa akwafahum lillahi, ku tuna yadda ya ɗauko wannan magana, ya fara daga alaƙar sai na Abubakar da manzo Allah ne, yanzu an shigo alaƙar sai na Abubakar da Allah. Wa akwafahum lillahi, mutane karkaf kafi su tsoron Allah. Wa azamu gina'an fi dinillahi azza wa jalla, kafi ko mutane baki ɗinsu kafi su girman wadatuwa a cikin addinin Allah, Allah mabuwayi. Wa hawadahu ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai ne kafi a hawada, wato wanda ya fi wato alaka. Koyaushe kalmar asalinta kewayuwa ne, to shine shi ya fi kowa alaka da a cikin mutane duka, sai na Abubakar ya fi su alaka da su sauran mutane. Ya ce wa ahadabahum alal Islami, kai sai na Abubakar kai ka fi su tausayi akan abun da ya shafi musulunci. To tausayin mutane sai na Abubakar ya fi. Sai ce wa asanahum suhuba, kafi mutane baki ɗaya kyawun alaƙa, kyawun abokantaka, kyawun alaƙa da mu'amala. Wa aksarahum munaqiban, kai sai na Abubakar kyawun ɗabi'u da halaye da za a kira na mutum bayan ko yana nan ko baya nan, to sai na Abubakar nasa ya fi naka, ko kai waye ne, ko da cikin sahabban ne. Wa afdaluhum sawabiq, dukkan abunda aka ce ku yi tserere ne a kai, Allah ya yarda ku yi rige-rige akan wannan abu, sai na Abubakar ya shiga gaban kowa. Wa arfa'ahum daraja, a cikin mutane sahabbai da kowa sai na Abubakar ya fi kowa daraja, in ji sai na Ali. Ya ce wa aqrabahum wasila, ya fi kowa tsanantuwa da Allah, ya fi kowa tsanantuwa da manzon Allah. Abin da ake nufi a nan shine yanzu kai ɗin nan yadda kake kai ma alfurman mutane daban-daban ne a wajenka. Akwai wanda in ya tambaye ka abu za ka bashi, akwai wanda sai ya haɗa da wani, akwai wanda in aka biyo ta wajensa ana neman abu a wajenka, in dai shi ya yi magana ba kansa ya nema ba, amma ka ba wa wani, in dai shi ya yi magana za ka ba da. To wannan mutumin akwai wanda kuma in wani ya je ya ce ina son wane ya ban kaza, da Allah ka roƙa min, idan ya zo ya roƙa ba za ka ba da ba, saboda shi ma da aka tsanantu da shi ɗin darajarsa ba ta kai kai tsaye ka ba da ba. To haka abun yake. Saboda haka a wajen Allah, wato a cikin mutane sai na Abubakar dukan ku ya fi ku tsanantuwa da Allah, Da kuma manzon Allah. Alhurmar da zai nema wajen Allah, yadda za a biya masa, kai baka kai haka ba. Haka alhurmar da zai nema wajen manzon Allah, in wani ne ba za a biya, wato yadda manzon Allah zai ɗauki girman wannan alhurman, alaƙa ita haka take, dukan mu wannan haka ne. To saboda haka sai na Abubakar a mutane, in dai al'umman manzon Allah kake, to sai na Abubakar ne a gaba da kowa. Ya ce wa ashbahuhum bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadayan wa samtan. Sai na Abubakar ya fi mutane gaba ɗaya kamanci da manzon Allah wajen kyauta. Ta in aka ce za ka ji Allah yana cewa ihdina siratal mustaqim, shiryar da mu. Kalmar a aikin haji kuma sai ka ji ana cewa hadaya hadaya. Asalin kalmar shiriya da ake shiriya ce kalmar asalinta, amma tana iya zuwa da ma'anan kyauta in an juya ta wani lugha. Saboda haka amma ɗabi'un manzon Allah rayuwarsa gaba ɗaya ta tafi ne wajen ƙoƙarin shiryar da mutane ko kuma kyautata musu. To wanne ne manzon Allah ya ja baya akai, kyautata wa mutum ko kuma shiryar da mutum ya zama mutumin kirki? Babu abun da ba aikin manzon Allah ba ne. Shi da buƙatar ka ta biya ya fi masa muhimmanci akan tasa ta biya. Bai da abinci ka zo kai ka roƙe shi ɗan abun da yake da shi, shi ya yadda ya zauna haka kai ya baka ka je ka ci. To kaga wajen kyautan bai tsaya baya ba, haka wajen a shiryar da kai a maka wa'azi bai tsaya baya ba. Saboda haka sai na Abubakar dukanku al'umman manzo Allah ya fi ku kama da manzo Allah kan irin wannan. Sannan kuma da kame harce, ba duk abun da ya zo wa harce yake sakewa ba, sai abun da Allah ya yarda. Wannan sai na Abubakar ya fi kowa koyi da manzon Allah, ya fi kowa kamanci da manzon Allah dukkan sahabban manzon Allah. In ji sai na Alifa sai ya ce wa ashrafahum manzila, ya fi dukkan mutane da dukkan sahabbai matsayi a wajen manzon Allah. Wa arfa'ahum indahu, ya fi su ɗaukakuwa, duka daraja ne, ya fi su ɗaukaka a wajen manzon Allah. Wa akramahum alaihi, ya fi su karamci a wajen manzon Allah. Fa jazakallahu an rasulillahi wa anil Islami abdalul jaza. Ya kai sai na Abubakar gashi a kwance, ya ce Allah ya saka maka, Allah ya saka maka, ka gane na abun da kai da alaƙarka da manzon Allah da alaƙarka da musulunci, Allah ya saka maka da alkhairi kuma mafi alkhairin sakamako. Sai yake cewa sai mai da shi kamar mai rai, bayan duk maganan da yake yi na ga'ibi ake saboda ran baya nan. Yanzu ku duba da kyau ku gani, duk maganan da yayi magana yake yi kamar sai na Abubakar din baya nan saboda ransa ya fita. Yanzu ya juyo ya mai da shi kamar mai rai. Sai yake cewa saddaqta rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina kazzabahu nasu. Kai sai na Abubakar ka gaskata manzo Allah lokacin da mutane suka karyata shi, lokacin da yake cewa yayi Isra'i daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Wannan tafiyan ka ce cikin dare mutum ya yi ta, ya tafi Baitul Maqdis din cikin dare kawai, banda dawowa, hankali mutum ba zai ɗauka ba, kuma a cikin hada dawowa. Bayan haka a cikin wannan Isra'i da Mi'rajim hadama tafiya inda kwata-kwata duk duniyan nan a ce kafi kowa daraja, yanzu ka zo ka ce ka je sama, to babu duk duniyan nan ba a yi mutumin da zai iya yarda da maganar ka ba, kuma bai taɓa faruwa ba a sanin ɗan adam. Amma bayan ya wato abubuwan da hankali zai faɗa da shi shine ya je Baitul Maqdis ya dawo a cikin dare. Banda Baitul Maqdis din sai aka sake karawa da abun da kuma hankali ba zai sake ɗauka ba fiye da ma zuwa Baitul Maqdis a dawo, shine an tafi sama. Ina hanyoyin zuwa saman babu. Da ya za ka yi ka je saman? Allah bai ma mana abun da za mu taka mu je sama ba. Sama ta ɗaya su kuma sun sani tafiyar shekara 500 ce da abun hawa mai gudu, amma wai ya je.
Ya wuce ta biyu, ya wuce ta uku, ta bakwai. Ta bakwai ɗin bai tsaya ba, ya wuce Sidratul Muntaha. Daga wajen Jibrilu baya iya wuce wajen. Yana wucewa a abun da malamai suke faɗa narkewa zai yi. Waidan wajen zai narkar da shi. Sannan manzo Allah ya sake wuce wajen har ya je fadan Allah. Wannan tun da aka yi duniya ba a taɓa jin wani mutumi da ya yi wannan ikirarin ba, kowa ya shi. Duk ƙaryan da mutum ya zo yake, babu wanda ya taɓa ƙaryan haka. To da kawai unexpected sai manzo Allah ya ce ya je Baitul Maqdis kuma ya tafi sama. A cikin daidai lokacin da ake buƙatan a lallaba kafiran su bi shi, a dinga zuwa musu da abun da hankalinsu zai kama, abun da hankalinsu zai kama ma bai kama ba. Sai aka zo musu da wani abu kuma wanda a iya tarihin duniya ba a taɓa samu ba. To nan kan kai tsaye masu bijire masa daman suna shirye da su bijire masa. Kawai ana cikin haka da suka ji manzo Allah ya faɗi haka, kawai sai suka zo suka samu sayyidina Abubakar saboda tsabar gaskata shi da yake. Sai aka ce to gashi mutumin naka ya ce ya je Baitul Maqdis, me zaka ce? Sai sayyidina Abubakar ya ce shi ya faɗa? Aka ce ya ce na yadda. To daidai lokacin ne aka samu muhalli na a ƙaryata shi, saboda dalilin ƙaryatawan a da babu shi, yanzu gashi nan akwai shi. Zuwa Baitul Maqdis, duk mutumin da ka zo ka gaya masa wai ya je Baitul Maqdis fa ya dawo, a kai tsaye zai yadda a wannan abu ne da ba zai yi ba. Kuma wai ya je sama, ya je sama ma gaba ɗaya, har sama ta bakwai, har fadan Allah ya je. Shikenan ka samu kan mutum ba zai yadda ba. Shikenan kawai sai shine sai na Ali ganin irin wannan da yake cewa lokacin da mutane suka ƙaryata shi, gaskata shi kai a daidai lokacin. To shine kalmar nan da ya faɗa, sai ina shi ya faɗa na yadda. Sai ya ce wa kunta indahu bi manzilati sam'i wal basari, kai fa a wajen sayina, a wajen manzon Allah, kai sayyidina Abubakar kaman matsayin ido da kunne ne. Ka duba muhimmancin ido da kunne a wajenka, to haka sai na Abubakar yake. To haka sai na Ali, kallon sai na Ali a matsayin sai na Abubakar kenan. Yace a wajen manzo Allah kaman ido da kunne ne. Yace sammaka Allahu fi tanzilihi siddiqan, kai ne wanda Allah da kansa ya yi masa suna a cikin littafinsa Qur'ani, yace maka siddiqu, Allah da kansa. Ga ayar yake cewa wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi, wannan da ya zo da gaskiya, sai wannan kuma wa saddaqa bihi ya gaskata shi. Shine mai gaskiyan da mai gaskatawa, sunan manzon Allah da sunan Allah kenan, da sunan Sayyidina Abubakar kenan da Allah ya musu. Yace wa asaitahu hina bakilu, ka kyautatawa manzon Allah a daidai lokacin da mutane suka masa rowan duk abin da ya buƙata a wajensu, kai kuma baka yi ba. Aƙalla ko kissan nan da muka wuce ta Bilal, ya ga Bilal yana son a musu, wato Bilal ya musulunta amma bawa ne. Sai manzo Allah ya gwada buƙatar kai ina ma Bilal ɗin nan a saye shi kuma a yanta shi. Sai na Abubakar ya gane cewa manzon Allah yana so a sayi Bilal ne, take zai saye shi. A daidai lokacin da wa zai taimaki manzon Allah da kuɗi a daidai wannan lokacin? Wanda ma suka yarda da shi din ƙwaya nawa ne? Har su sai na Umar lokacin ba su ma musulunta ba. Kuma shi ne za ka kawo na biyu, to bai musulunta ba shi ma tukunna. To kaga kenan yana gwada ma wanda ma suka yarda da manzon Allah ba su da yawa, ƴan kaɗan ne. Shikenan. Wa qumta ma'ahu fi makarihi na qa'adu, lalle lokacin da kai ne ka tsaya tare da manzon Allah a cikin dukkan abun da ba a so na bautan gumaka da sauransu, a lokacin da shi manzon Allah ya kira mutane su bi shi, suka adu sai suka tsaya suka yi su bi shi, kai kuma sai ka je ka tsaya tare da shi. Duk abun da kun san gaskiya ba, ita galibinta tana da hatsari ba. Ƙarya hatsarinta sau da yawa bai cika bayyana sosai ba, amma ita gaskiya ita ce take da hatsari.
Tana da hatsari a nan duniya, tana da alkhairinta in aka gane gaskiyan kai. To kafin a gane nan ne hatsarin yake. Hatsarin gaskiya wata ran har kisa yana jawowa. Ƙarya kuma gudun hatsarin da faɗan gaskiya zai sai a saka ƙarya sai ta yi wannan aikin a wuce lafiya lafiya. Amma kuma kana da hatsari na gaba, shine na wajen Ubangiji. A duk lokacin da ka kaucewa hatsarin gaskiya sai ka nemi alkhairin ƙarya, to ka tari hatsarin ƙaryan a wajen Allah, kai canji da hatsarin ƙarya a wajen Allah, wato ka haƙura da alkhairin gaskiya kuma a wajen Allah da kuma nan duniya. Domin su mutane dukansu kowa yana so a masa gaskiya, ko shi baya son gaskiya. Kowa yana so a masa gaskiya, ko da shi baya son gaskiya. To don haka in ya gane kai mai gaskiyan ne, yanzu ko yaya kai mai daraja ne a wajensa, kuma da kai yake son yin mu'amala. Kun ga? Amma kafin ka zo jama'a su yadda da gaskiyarka, fa sai ka shiga hatsari na gaskiya. Daidai lokacin manzon Allah ransa yana daidai da ya zama ya rabu da ransa saboda wannan gaskiyar da yake faɗa. A daidai lokacin ko zai rabu da ransa, sai na Abubakar ya bi shi akan hatsarin da wannan gaskiyar take ɗauke da shi. Me yasa Annabi Musa ya sha wahala? Gaskiya. Me yasa aka kashe Annabi Zakariya? Gaskiya. Me yasa aka kashe Annabi Yahaya? Gaskiya. Me yasa Annabi Nuhu ya sha wahala? Gaskiya. Har yanzu kuma haka take. Amma sau da yawa mutane suna canza gaskiyar don gudun hatsarinta, sai su shigar da ƙarya saboda ɗan alkhairinta da yake wajen. To Allah yana so duk hatsarin da take ɗauke da shi ka haƙura. Lokacin da jama'a suka gano ka kai mai gaskiya ne, bayan ka sha wahala kawai sai ka ga kuma ka daina shan wahalan hatsarin gaskiyan, sai dai wanda bai san ka ba. Amma jama'a in suka san ka da gaskiya, ka daina shiga hatsarinta. Don wani wajen in ka je ka faɗi gaskiya, to ba za ta ƙwace ka ba, duka za ka sha ko kuma duk cutar wanda ya kamata. Shi sa dole kawai sai ka yi ƙarya a wani wajen. Amma fa ka haƙura da alkhairin gaskiya ne a wajen Allah. Akwai karatun da insha Allah za mu yi akan harkan rayuwa, ko kuma entirely rayuwa kawai. Kalman albarka. Albarka, Bahaushe ka tambaye shi albarka, kowa za ka ji Allah ya maka albarka, menene ita? Ba zai iya baka cikakken bayani akan menene albarkan ba. Amma Allah ya maka albarka, menene ita albarka? Ba a santa ba fa, faɗanta kawai ake ta yi. To Allah ya yi mutum, ya yi albarka, ya yi ayyuka, ga mutum, ga ayyuka, ga albarka. Ka rayu, ayyukan nan sun kasu kashi biyu: akwai waɗanda ba su da kyau, akwai masu kyau. Ga shi mutumin, ga kuma albarka. Ka rayu babu ita wannan albarka, ita tana shiga duk shashi rayuwanka ne, amma ka rayu babu ita, wahala nan duniya za ka sha ta fiye da duk yadda kake tsammani. Shi ne ake so ka ƙaurace wa ayyukan da Allah yake cire albarka, ka riƙe ayyukan da suke jawo albarka. Duniya da lahira za su maka daɗi. Amma akwai mutum a ƙwaƙwalwarsa da ya sani in aka ce albarka, a kasuwa kake yi, Allah yawa kasuwarsa albarka, shine abun na daɗuwa, iya abun da mutum ya sani kenan. To albarkan wato abu ne, yanzu na zo na sayi kaya, na sayi kaya 1,000, zan je in sai da shi 2,000, na ci riban 1,000. To riban gata nan, amma tana da albarka? Idan 1,000 nan batta da albarka saboda na yi ƙarya a ciki ko na shigar da riba ko wani abu, Allah zai cire albarkarta. To riban kuma gata nan, amma bata da albarka. Rashin albarkan sai ya shafi riban, ya shafi uwar kuɗin. By the time sai Allah ya turo sababin da kwata-kwata sai ka kai ba za ka iya sai da wannan kayan ba ma, don baka da mallakansa. Rashin albarka yana cire duk mallakan da kake da ita, a dawo babu ita. Sannan duk wata wahala a rayuwa sai Allah ya jeho ma, saboda gatan albarkan a tare baka nemi, baka yi aikin da za a baka ita ba.
Amma sai ka ci riban ₦10, amma tana da albarka, zai shafe ta, zai shafe uwar kuɗin. Ko da 1,000 ce, sai ka ci riban ₦10, in dai akwai albarkan a cikin wannan ₦10, don ka yi aikin albarkan. Shine kasuwa kake, sai ka faɗi gaskiya, kai duk yadda Allah yake so ka yi, to zai shafi ₦10, zai shafi wannan kuɗin. Abun da zai ta faruwa shine daga cikin rashin albarkan, wato ƙari a ɓoye wanda Allah shi kaɗai yake yi, kuma shi kaɗai ya san yaya yake yin kayansa. Illa iyaka abun da mutum ya sani, ayyukan da yake so ka masa don ya saka wannan ƙarin, baka san shi ba, baka gan shi ba kuma. Amma idan ka ci riban 1,000, kai kaga ƙarin ai. Amma ƙari wanda Allah yake, wanda shine albarka, shi kan ba za ka gan shi ba. Aiki ne kawai ake so ka yi, shi sai ya sako shi. Ka ci 1,000, ka yi ƙarya, daga cikin rashin albarkar da zai jawo ma, sai Allah ya sa matarka typhoid ya kama ta, jinyanta 10,000. Kun gane? Ba a gama jinyanta ba, wani ɗanka ya kare. Duka wannan rashin albarkan duk shi zai aiko maka wa'annan abubuwa. To a taƙaice wannan shi za mu yi karatu musamman a kansa, akan kasuwanci, don mutum ya sani insha Allah. Saboda haka sai ya ce wa sahibtahu, kai ka abokanci manzon Allah, wato kake tare da shi ko ina, fi shiddati, a cikin tsanani, fi shiddati, a cikin tsanani, akrama suhba, mafi ƙarancin kasancewa ko abokantaka. Saniya isnaini, daga cikin abokantakanka a cikin tsanani, kai ne fa ka abokaci manzon Allah. Duk duniya babu wani sahabi sai shi sai na Abubakar kawai a daidai wannan lokacin. Wannan tsanani ne, to kai ka kasance tare da manzon Allah a cikin garu sauri, shine saniya isnaini. Na biyu, guda biyu, wasu su ce ai saniya isnaini isma fil gari, Allah shine na biyun wa'annan mutum biyu. Ai ba Allah ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa me huwa rabi'uhum, ko wala kamsatin illa huwa. To in ku biyu ne fa, shine na ukun ku ai. To shine saniya isnaini, guda biyun. To wane ne na ukun su? Guda biyun ai halitta ɗaya ce, mutum ne da mutum ai ko? To a matsayin ɗaya suke, sai shi Allah kuma kansa. Kun ga ai yanayin halittar su ba ɗaya bace ko? Wato wannan shi mutum ne, su mutane ne su biyu, sai aka mai da to tunda su mutane ne a matsayin abu ɗaya, shine sane isnaini, su biyu ne amma a matsayin ɗaya, shi kuma shine na biyun su, shi ɗin daban ne da su, shi Allah. To isnaini ɗin manzon Allah ne da sayyidina Abubakar, shi kaɗai ne wannan sahabin. To shine sayyidina abun da Sayyidina Ali yake faɗa. Sai yake cewa filgari, a cikin garu sauro, wa manzul wa munazzilu alaihi asakina, kai ne mai sa wa manzon Allah nitsuwa. Wa rafiqahu fil hijra, kai ne wato ma'abocinsa, makusancinsa lokacin da zai hijira, da kai yayi hijira. Duk sai na Abubakar na kwance. To ya ce wa kalaftahu fi dinillahi, kai ne khalifa. Khalifa shine wanda ni da zan sauka na cewa ne da ya zo ya hau kujerata a bisa umarnina, to shine khalifa kenan. Khalifa ainihi kalmar ta taso daga kalfu ne, baya, wanda ya zo a bayanka a bisa wani tsari da kai ka ba da shi ya kamata ya zo, to shi kenan, to shine khalifa. Amma wanda yanzu kaman yadda muke yanzu siyasa, wannan ya zo da ni da kai mu buga, ga kakan mulkin tenuwanka ya kare mu buga, ni ba khalifan ka ba ne. Amma idan ni ne na ce a baka, to yanzu kai ne khalifa na bayana a bisa tsari na, to kai ne khalifan manzon Allah a addininsa. Wa ummatihi ahsanu khilafatan hinar taddu, kai ɗin nan kai ne shugaba a cikin al'umman manzon Allah A lokacin da da yawansu suka saba, suka yi ridda lokacin da manzo Allah ya rasu, kai ka jagoranci mutane a game da lokacin ko mutane suna ridda. Faƙunta bil amri, sai ka tashi ka tsaya kana umarni da kyakkyawan aiki, malam ya ƙum bihi khalifatu nabiyyin. Duk wani annabi da aka yi a duniya ba a taɓa samun kalifansa wanda ya wakilce shi a bayansa ya zama kaman ka ba, babu, in ji Sayyidina Ali. Na hatta hina wahar asabihi ko kuma asabuhu, kai manzo, kai sai na Abubakar ka zabura ka taso da ƙarfinka a lokacin da sahabban manzo Allah suka yi rauni, amma kai da ƙarfinka ka taso, zabura kenan. Wa barasta hina stakanu, kayi bijirirreniya da duk wanda ya saba wa Allah da manzon Allah a lokacin da wasu suka ja baya akan ba za su yi mubaraza su yi fito na fito da kafirai ba. Wa qawita hina da'ifu, ka tashi da ƙarfin jiki a lokacin da jama'a suka zama masu rauni. Wa lazimta min haza rasulihi is wahanu, kai ne ka tabbatar da dole sai an bi hanyar manzon Allah a lokacin da aka sabai suka samu rauni akan binta 100%. Kunta kalifata haƙƙan, kai ne wakilin manzon Allah na gaskiya, lan tunaza, babu wanda isa ya jayayya da kai akan haka. Walan tudara, sannan babu wadda zai nauyaya ko kuma zai karanta abun da kai ka zo kai ya kaskantar da abun, a babu wanda ya isa ya haka. Wato ƙoƙarin da sai na Abubakar yayi, wani ya zo ya ce bai yi ƙoƙari ba, wannan ba zai yi ba. Ko wanda suke zagin sa, ba za dai ka ce bai yi wa musulunci aiki ba. In ka fara wannan, to Qur'anin nan fa da kake riƙe da shi, shi yasa aka rubuta shi. Yace ragimtal munafiqina, ka turmutsa hancin munafukai, wa kabbattal hasidina, wato ka tsoritar da masu hasada da musulmai. Faƙunta bil amri hina fashilu, ka tashi kana umarni da kyakkyawan aiki a lokacin da aka nemi darewa. Fattaba'uka, sai jama'a suka bi ka. Fa hadu, sai suka samu shiryuwa. Wa kunta akfadahum sautan, amma tare da a cikin mutane kai mai sassauta murya ne, baka ɗaga murya sosai. Sannan kuma wa alamahum fauqan, kai ɗin nan wato a game da ilimi na abun da ya shafi addinin Allah kai kana sama da mutane. Wa aqallahum kalaman, kai kafi su wato karanta magana, baka damu da yawan magana sosai ba. Wa asdaqahum mantiqa, maganar ka kuma a duk sabon manzon Allah, duk in ce al'umma manzon Allah, kafi maganar ka tafi ta kowa zamantowa gaskiya, ya fi kowa furta kalmar gaskiya. Wa atwalahum sumtan, kafi su tsayin shiru da kame harce, ba za a yi magana ba, don alamu na girman hankali sassauta surutu. Wa ablagahum qawlan, maganar ka ta fi fitar da balaga da hikima a cikin maganar ka fiye da dukkan wani da za a kawo a cikin al'ummar manzon Allah, in ji Sayyidina Ali. Sai ya ce wa akramahum ra'ayan, ra'ayinka da ka kawo in ana tattaunawa to naka yafi abun girmamawa, abun karɓa. Wa ashja'ahum nafsan, kafi kowa sadaukantaka na rai, a ba da rai in dai akan addini ne a ba da shi kawai, bai wato ran bai da muhimmanci akan daga addini. To sai na Abubakar ya gabaci kowa a cikin sahabbansa, a sabon manzon Allah. Ya ce wa ashrafahum amala, aikinka ya fi daraja a cikin dukkan al'umma manzon Allah. Kunta wallahi liddini ya asu ban, kai wallahi, kai wallahi a game da addini, wato ya asu ban kaman irin a ce ƙuda na zuma, a cikinsu koyaushe akwai jagoransu, duk inda ya yi in ya zo ya sauka kanka cizon ka za a yi, duk za su zo su sauka su cije ka, duk inda ya nufa ko kashe su za a yi, duk inda ya to sai na Abubakar kaman haka yake. Sai aka siffata shi da wannan ƙudan zuman, wato a game da biyayya da yan baya su biyo, sannan da sadaukantaka shi wannan ƙudan duk abun da ya zo zai cutar shi yake fara fita.
Wani abun kuma shugaban na baya, yanzu kaman gara shugaban su a baya yake, amma shi wannan shi shugaban a gaba yake, shi ne zai fara. Shi yasa aka ce masa ya su ba, in abu ya zo shi zai fara yin gaba. Sai ya ce duk da cewa ya su ba. Ina ga insha Allah za mu takaita a nan, za mu tashi akan awwalan hina na fara anhun nas. Za mu tashi a wannan waje saboda lokacin da za a yi sallah ya yi, kuma muna so jama'a su dinga tashi da wuri saboda su koma wajen iyalansu. A nan sai na Ali duk shi ya faɗi wannan magana. Inda za ka lura da kyau sai ga to tunda sai na Ali ne ya faɗa, akwai wasu mabiyansa wanda su wai a tunaninsu sai na Ali suke bi, ya za a iya faɗi wannan magana? Kuma ya za a yi wa'yancan suna bin su kuma suna zagin sai na Abubakar? Duk wannan maganar da wanda ya kawo ai ba za su yarda da shi ba. Damun matuƙar zaka duk gaskiyan hadisin ka inda zaka yabi ɗaya daga cikin sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman ko Aisha ko Hafsat, to hadisin ka ba za a karɓa ba. Daga nan ma kai ɗin ma za a iya mai da kai ba mutumin kirki ba. Akwai maganganun da yawa wanda insha Allah a yadda na fahimta sai na Abubakar daga wannan karatu da za mu yi sati mai zuwa, to mun gama karatu a kansa. To duk abin da muka ji kansa yana Abubakar, sai mun je kansa yana Umar ne, nan ne abubuwan mamaki za ka yi ta ganin su wanda sun wuce da hankalinka, wanda in yanzu ne aka ce maka sai ka je hankalinka ba zai iya ɗauka ba, ba za ka yadda ba. Saboda akwai gwargwadon ilimin da mutum yake Allah ya halicce shi zai iya yadda da shi. To amma sai na Umar shi abubuwansa ana ganin abubuwan mamaki sosai wanda sun wuce da hankalin mutum. To insha Allah sati mai zuwa za mu yi karatu, daga nan mun gama abin da ya shafi sayyidina Abubakar sai mu shiga Sayyidina Umar. Allah ya karɓi ibadunmu, abin da muka yi daidai kuma Allah ya ba mu lada akai akan wannan karatu, abin da muka yi kuskure Allah ya gyara mana ya fahimtar da mu. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wa aisna min sharri nufusina wa shaytan wa waffiqna li da'atika wa jannibna al-isyan waghfir lana wa liwalidina wa lil. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.